Hello traders, welcome to the part 10 video. In this video za mu karatu akan how to use OTE as entry model. Za ka iya using OTE as entry model ɗinka, musamman idan fitar da entry model yana baka wahala, like mitigation block, order block, breaker block. Identifying ɗin wannan yana baka wahala, za ka iya using OTE, optimal trade entry, a matsayin entry model ɗinka. Firstly, as ICT trader, mun san idan za mu yi trader za mu fara fitar da range ɗinmu, buy side liquidity and sell side liquidity. Idan market ta zo ta ɗau sell side liquidity, za mu yi looking for buy. Idan kuma ta zo ta ɗau buy side liquidity, za mu yi looking for sell. Bari mu yi misali da buying setup. Idan har aka zo aka ɗau sell side liquidity ɗinka, aka ɗau sell side liquidity ɗinka, sai market ta dawo cikin range ɗin nan. Wannan displacement ɗin da ta yi ta dawo cikin range ɗin nan, ta yi taking wannan high ɗin. Wannan high ɗin da ta yi taking, kaga ta ba mu market ta nuna cewa za ta yi reversal ta dawo daga an zo an yi taking sell side liquidity. Market ta gama selling, yanzu za ta dawo a nemi opportunity ne buy, a targeting buy side liquidity. To za ka iya using idan har identifying entry models like su breaker block, order block ko some da sauran entry model yana baka wahala. Za ka iya using OTE. Kawai za ka samu wannan displacement range ɗin nan daga nan, za ka yi marking high ɗin shi zuwa low, ka sa Fibonacci ɗinka, ka mai da hankali akan OTE levels ɗin nan. Za ka yi using limit order, ba sai ka jira price ya zo wajen ba, za ka iya sa limit order ɗinka akan 0.62%, sai ka sa stop loss ɗinka. Sai ka sa stop loss ɗinka a ƙasan fib level ɗinka. Kai targeting next draw on liquidity. Ina ne next draw on liquidity ɗinmu? Shine buy side liquidity. Buy side liquidity. Idan kuma selling opportunity muke nema, da aka zo aka ɗau buy side liquidity, shi ma the same thing. Aka zo aka ɗau buy side liquidity. Ana taking buy side liquidity, market ta gama buying, za mu yi anticipating selling. Market idan ta zo ta ɗau wannan low ɗin, mun samu, a nan za mu fara neman entry model na selling. To za ka iya using kawai ka sa daga high ɗin nan zuwa low ɗin nan, ka yi sa pip ɗinka, ka mai da hankali akan OTE levels, ka sa limit order ɗinka a daidai 0.62 ɗin nan. Kai targeting next draw on liquidity. Bari mu shiga cikin chart ne mana bayani yadda za mu fahimta sosai. Daily time frame akan XAU USD. Idan muka duba nan, internal liquidity ne nan. Internal liquidity ne FVG. Za mu yi marking ɗinsa as sell side liquidity. Shi kuma high ɗin nan za mu yi marking ɗinsa as buy side liquidity, shi external liquidity ne. Idan ka duba wannan internal liquidity ɗin, wanda ya sa muka yi marking ɗin shi, saboda za mu yi using internal to external liquidity range ne. Idan babu wannan FVG ɗin, babu wannan FVG a nan wajen, Muka samu wannan displacement ɗin, zan using OTE ne kawai. Za ka yayi daidai da wani OTE level. But tunda akwai FVG, ba sai na using OTE ɗin ba. Zan koma hourly time frame domin na nemi entry model ɗina. To a nan za ka yi applying OTE as entry model ɗinka. Idan muka duba mu ga an yi sweeping sell side liquidity. Da aka yi sweeping sell side liquidity, in sweeping sell side liquidity, sai market ta yi creating displacement, ta zo ta yi taking high ɗin nan. To a wannan displacement ɗin da ta yi taking, kawai zan sa OTE idan har identifying entry models yana ban wahala. Idan ka duba nan wajen, za ka ga za ka iya using CISD as entry model ɗinka. Series of down close candles ɗin nan za ka iya using su as CISD kai entry. Wannan entry model ne na CISD. Sannan kuma the same thing, akwai breaker block. Akwai breaker block. But idan duk sannan kuma akwai unicorn model. Idan kuma duk wannan identifying entry models ɗin yana baka wahala, kawai displacement ɗin nan da aka samu za ka sa pip ɗinka, sai ka nemi OTE level ɗinka. Wannan su ne OTE level ɗinka: 0.62, 0.705 shine midpoint, 0.79. A nan za ka sa limit order ka. Idan ka sa a nan, za ka market ta zo ta ɗau limit order nan, stop loss ɗinka kuma ƙasan pip ɗinka, sai ka yi targeting next draw on liquidity. Next draw on liquidity ɗinmu shine buy side liquidity. Simple. Bari mu nemo wani range mu ƙara misali a kai. Idan muka duba, wannan ƙaramin range ne nan wajen. Wannan displacement range ne daga nan zuwa nan. Idan har na sa OTE ɗina, zan yi using internal to external liquidity. Internal liquidity na wannan FVG ɗin, yi marking ɗinsa as sell side liquidity. Shi kuma high ɗin nan external liquidity, zan yi marking ɗinsa as buy side liquidity. Yanzu zan koma hourly time frame domin neman entry model. Suma the same thing. Lower time frame ɗin sai na using OTE entry model idan har identifying entry model sai ta ban wahala. Zan ɗauki pip ɗina daga low ɗin nan zuwa high ɗin nan. Sai in jira market ta zo 0.62 level, a nan zan fara anticipating buy. Stop loss ɗina ƙasan wannan pip ɗin, kuma target ɗina next draw on liquidity. Da market ta je ta taɓa draw on liquidity ɗin buy side liquidity. Wannan in simple way kenan. Idan har identify entry model yana baka wahala, za ka iya using OTE, ka tsaya kai mastering OTE ɗin, kai backtesting pair ɗin yanda ya kamata, ka tsaya kai mastering ɗinsa, sannan kuma ka tsaya ka fitar da strategy, OTE strategy wanda zai yi daidai da trading plan ɗin. Za ka iya komawa datas ɗin baya, ka tsaya kai ta backtesting, kai ta backtesting. Hakan zai baka, backtesting yana ƙara wa mutum confidence ne, saboda abun market patterns take maimaitawa kullum. Patterns take ta maimaitawa kullum, sai an samu displacement, an samu retracement. Kullum sai an samu displacement, an samu retracement. An samu displacement, an samu retracement. Market kun sani ba ta tafiya haka kurum straight line. Ba ta tafiya straight line kawai tayi sama. Sai tana displacement, tana retracement.
To sai ka bi duk wani wajen displacement, ka koma lower time frame ka duba, ka sa OTE ɗinka. Haka haka za ka fahimci win rate na wannan strategy ɗin, sannan kuma ka tsaya ka tsara shi da trading plan ɗinka, ka ga za ka iya using ɗinsa strategy. Yau da gobe ka kana ƙara ƙwarewa a kan wannan strategy ɗin har ka zo ka ya zama wani proven strategy wanda kai ma za ka iya koya wa community ka ku ringa trading da shi. Bisalam.